Garaje, kuriya kake gata na gidaje, kuma inda za ka ni nan zanje. Baban Rahama sadauki ga ka a ɗakin jarumi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallo, assalamu alaikum. Ina muku barka da shan ruwa kuma ina muku fatan alkhairi. To alhamdulillahi, a yau ne nake so in yi amfani da wagga dama in gode wa mutane 'yan jihar Kano, musamman 'yan Kwankwasiyya da ma na duniya gaba ɗaya, musamman 'yan social media da ku 'yan Kwankwasiyya reporters ɗin ga, ina gode muku, Ubangijin Allah ya bar zumunci. Kuma ina ganin abubuwa wanda suke yi min, wanda gashi nan dai ba abin da mutum zai ci sai dai in ce alhamdulillahi. Laminu kuma zai taimake ka akan shi sosai, za ka ga ɗaukaka da daraja da abubuwa wanda kai kan kanka za ka sha mamaki. Amma bai kamata ya baka mamaki ba, saboda ita kyakkyawan niyya ita ce za ta saya maka komai da komai a rayuwa. Yanzu in na duba na bincika, ina da musamman 'yan media wanda sun fi nawa, sun fi 1000 a Najeriya, ban san su ba, ba su taɓa ganin na, ban taɓa ganin su ba. To ina gode musu duk inda suke, kuma ina musu fatan alkhairi, Ubangijin Allah ya bar zumunci.
Sa makagi mai kowa wanda ya bani hikima ya yi mana baiwa kullum tambura da na zo.
To alhamdulillahi, da kan min waga tambaya a baya mun yi ta da mutane daban-daban a wayana, suna min magana gashi gashi da sauransu, ba lokaci. Oga Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito da sabuwar jam'iyya. Watan tun a baya ni abin da na fuskanci a gare shi, ya san cewa shi mutum ne wanda ya san cewa komi da kuke gani, in kana da kyakkyawan niyya a kai, to in ka shigo tsarin shi, in Allah ya yarda Allah zai taimake ka a kai kuma za ka ci nasara. Ni dai abin da na san da shi a layin siyasa, ubangidana Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ba ni ba, shugabannin Afirka ma in za su zo su zauna ya tafiyar da su harkar siyasa, ina gaya maka insha Allahu ba za su yi da na sani ba. Saboda ba wai sai na sa jar hula zai tabbatar cewa lalle lalle ina tare da shi ba. Maybe wani lokaci za ya firar mu za ta ai mun yi fira da ku a baya, za ku ga jar hula a kaina. Wani lokaci kuma gashi. Amma abin da nake so in gaya wa mutane, shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ni yanzu ina da yaƙini 100% in Allah ya yi duniya don manzo, in muna da rai da lafiya, 2023 insha Allah za a rantsar da shi maimakon shugaban ƙasar Najeriya. Saboda shi duk abin da ya yi sai ya auna shi, ya gani, ya tabbatar. In ma ya faɗi, to shi a wurin shi nasara ne, saboda gobe zai gyara. A yau nake so in yi amfani da wagga dama, mutane dai kowa bai kai sai an gaya musu halaye irin na Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Kuma shi siyasar shi bai yi ta a baki ba, ya yi ta ne a shimfiɗe, kowa ya ga zahiri. Saboda haka mu abin da za mu gaya wa mutane cewa cikin wanga wata mai albarka da muke, su dage da masa addu'a. Shi baya da buƙatar wani abu illa ba addu'a. Insha Allahu ina mai tabbatar musu za mu cimma burinmu a wanga lokaci shekara ta 2023.
Laminu jarumi gwarzo na kace halayen mazan jiya kai ka fi
Ai ba Najeriya ɗaya ba, har ma da Nijar. Ka san da Najeriya da Nijar, me ake cewa 'yan uwa ne. To shi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, fannin a ce yau yana shugabancin Najeriya, da 'yan adawa da wanda baya adawa, in Allah ya yarda kowa ina mai tabbatar maka zai samu haƙƙinsa.
Kanga ta fa zaga ko ina ma, balle Najeriya da Nijar nan ma.
Ai shi ko kana yin sa, Allah sa ka wahala tare da shi sama da shekara 50, tun ma bai fara siyasa kaka ganin kana son shi. To in dai ya aza ka bisa layin ka kwatanta gaskiya, ba ka kwatanta ba, to ina mai tabbatar maka za ka ji kanka a bola ko kai waye. Kuma baya da lokacin a kai ka yi ɓarna zai zo ya ce maka a gashi gashi ye zai walaƙantar da kai duniya ta ganka. A hakan in ya sa ka gani wata daraja da ɗaukaka a layin siyasa a Afirka ba kamar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, cewa ni Alhaji Laminu Nijar na Rabi'u Kwankwaso.
Tattaki honorable mai juriya na wani.
To wannan Abubuwa mutane da yawa na min tambayar su, amma ka san ita tambaya komai iya da lokaci. Gaugawa ba ta da amfani. Mutane su bi a hankali, sun kai haƙuri ko miye za su gani mutumin ga ina ya dosa.
Musa Obi dole kai ma na saka ka.
Shi wanda nake da shi zuwa ga al'umma musulmai ma na duniya gaba ɗaya, musamman 'yan Kwankwasiyya da mawaƙa da waɗanda na sani da waɗanda ban sani ba. Ina so mu bar yaudarar juna a baki. Komi za mu yi, mu dinga yi wanda mun kasancewa a zuciyarmu ma haka ne. Saboda mu da kake gani mu matasa ne, kuma mu yi amfani da damarmu saboda gobe mu ne za a kira manyan gobe. Duk abin da ka sa kyakkyawan niyya a zuciyarka, ina mai tabbatar maka ba maganar faɗuwa. In sha Allahu nasara za ka ci. In ka ga faɗuwa ta zo kuma in sha Allahu ita ma in ka tsaya kai lissafinta to nasara ce. Saboda faɗuwan nan gobe ba za ka samu irin ta ba. To amma yanzu duniya ga ta nan dai sai a hankali. Ubangijin Allah dai ya sa mu dace. Wanda adda niyyar shirya Allah ya shirya su, wanda baya da kuma muna taya su da addu'a. To ina so in ja hankalin mutane, wanga wata, wata ne wanda mai albarka da mu dage da ibadu da addu'o'i. Ubangijin Allah ya kawo mana sauƙi. Da akwai yankin Afirkan ga, kaga yanzu ta'addanci ba ma a Najeriya ɗai, har da ma Nijar ɗin ma wani lokaci za ka gani a ce 'yan bindiga sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Shuwagabanni suna ta iya nasu ƙoƙari, sai mu taya su da addu'a. Ubangijin Allah ya sa su cimma burinsu saboda su kare haƙƙin al'ummarsu da sauransu. Wannan fata kawai zan ma duk shugaban da a cikin Afirka.